Kina Turanci ki Hausa. For your information, dole ka iya Turanci because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga Turanci ne ba Hausa ba. So stop attacking me from what my parents tried to give me if you don't have it. Kun gane? Ilimi abu mai kyau ne. Idan kana da shi, kana da shi. Idan baka da shi, laifin waye? Laifin ka ne. Shugaban kasa bai da wannan laifin saboda baku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country. He hasn't even last a year. Me zai muku? Kuna expecting yana zuwa duk wa'annan kurakura? To duk bashin da ake da shi a ƙasan nan, bashin 8 years. Na ji ana cewa ko Kaduna State menene za a dinga biyan miliyan dollars menene. I don't even know the full news because I don't want this country to be my problem anymore. When I used to talk about politics on my live section, duk wanda suka following dina a da za su san cewa I'm trying to educate people. Understand? I'm trying to educate people. Sannan kuma with the hypocrites sliding on my DM section, kun gansu? Suna nan, kin gansu? Kin gansu? Zagi kawai suke. So tell me, ya kasan nan zai ci gaba? Yaro da bai kai shekara 18 ba, an sa mai datan ₦50, ya zo social media yana nan ana zagin ka. So I kept wondering, iyayensu ba sa social media ne? Hmm? Ga wata ta ce babban matsalar 'yan arewa ilimi ne. Yes, mun zauna mun ce mu bara mu yi karatu ba saboda idan muka yi karatu ba za mu samu aiki ba. Me yasa ba ka samu aiki ba kai da kasanka? Hmm? Me yasa ba ka samu aiki ba? Kai karatun ne ba baka aiki ba. Idan kai karatu ba a baku aiki ba, me yasa ku da ba baku aiki ba ba za ku haɗu ku fito a yi magana ba? Sai wancan ya ce za a kashe shi. So you sitting in your house, don't die. Kai da kake zaune a gidanka ba, kakka mutu. In lokacin ka yayi, kakka mutu. But the problem shine, why would we die self? Me yasa za mu mutu?